Assalamu alaikum wa barkanku da lokaci, barkanku da ziyartar wannan channel namu na Bin Alam Tech. So yan kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku na wannan bidiyo, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Insha Allah a bidiyon mu na yau na zo muku da wani wallet ne wanda zaka iya shopping da shi da sauran abubuwa ta ciki a sauƙaƙe. Sannan kuma akwai reward da suke bayarwa kullum ka shiga ka dan ba wani abu ne ba ma ake kawai cikin transaction zaka yi za su baka wannan reward din. So shi dai wannan application sunan shi Centbee. Wannan insha Allah yanzu zan nuna muku yadda za ku yi. Kai tsaye za ka tafi zuwa cikin Play Store ɗinka. So da ka shiga Play Store, abin da za ka yi, za ka yi searching ɗin application ɗin kamar yadda kuke gani, Centbee. Idan ka yi searching ɗin shi, so wannan shine, gashi nan, gashi nan, wannan shine application ɗin. So in kai clicking akan shi, na riga na yi downloading ɗin shi already. To zaka buɗe shi ne. Idan ka buɗe shi, idan har na farko kana son ka dinga samun wani commission da suke bayarwa a koda yaushe, akwai referral code da zan ajiye muku wannan kai ma zaka iya inviting friend ɗinka. A wannan idan ka yi register da shi, wannan shine zai kasance ya maida account ɗinka active. Kuma wannan da farko farkon buɗewa, idan har ka buɗe application ɗin, gashi nan shine gurin da zaka fara saka wannan referral code ɗin. Gashi nan yadda kuke gani shine da ka saka sai kai clicking akan start ɗin nan. So bayan ka yi continue, zai kawo ka gurin da za ka yi selecting a language, za ka yi selecting English. Idan za ka yi zo nan ka yi selecting country ɗinka, in ka yi clicking akan ɗan wannan, za ka yi selecting Nigeria. Idan za ka sa mobile number ɗinka, a shi mobile number idan ka sa, za su tura maka da code ne. Abinda za ka shine za ka yi clicking akan wannan next ɗin, za su turo maka da code cikin line ka, sai ka ɗauki code ɗin ka amfani da shi. To gashi na wannan, gashi sun turo min code ɗin. Yanzu za ka saka code ɗin a nan gurin, nan gurin da kuke gani a nan za ka saka code ɗin, kai pasting ɗin shi. So bayan ka sa, abin da za ka yi, za ka yi clicking akan wanda aka sa wannan confirm ɗin. So zai kai ka zuwa next. So gashi nan, bayan ka yi next, zai sa maka gashi nan a next, code accepted. Za ka yi next a nan gurin. Za ka zaɓi pin ne ka saka. Gashi nan pin za ka ƙara sa, ka ƙara sakawa. Sannan nan kuma a name ne za ka yi selecting, misali nawa Sabin Adam, so @centbee.com. So zan ɗan jira. Yes, wannan akwai shi available. So zan yi clicking akan next, setting up your wallet. Za ka ɗan jira ka. The next thing abin da za ka yi, za ka yi wannan backup wallet now. Za ka yi clicking, gashi nan sun ce "If you do not backup now, you may lose your coins." Abin da za ka yi, za ka yi backup ɗin shi, za ka yi clicking a gurin sai kai ka zuwa desktop. So gashi nan, abin da za su baka, za su baka wannan passphrase ɗin ne. Su za ka copy ɗin su. An kai copy ɗin su, su za ka dinga amfani da su, ka dinga yin login, ka ajiye su a koda yaushe. So yanzu in kai copy ɗin su, inda za ka yi clicking, za ka zo kai clicking akan gurin da aka sa next ɗin. So dama next step da za su kawo ka, za ka kai ka gurin da za ka ƙara yin arranging din, za su baka su, sannan sai ka zo kai arranging. Sannan za ka in ka gama, sai ka click akan inda aka sa confirm. So in kai confirm, shikenan ka yi backup. So nan abin da za ka zo ka sa sunanka, first name da last name ɗinka. So zan zo in rubuta nawa. So nan bayan ka rubuta ka yi save, shikenan zai kawo ka nan gurin. Za ka ɗan jira shi ya gama wannan. So bayan ya gama wannan, abin da za ka dinga yi shine kullum ko da yaushe za ka dinga clicking nan gurin. So in ka shiga nan, sai ka dinga clicking akan gurin da aka sa wannan a transaction ɗin nan, transactions. Idan ka shiga transactions, kawai checking za ka dinga yi, shikenan kullum za su dinga baka reward.